Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzame, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin darasinmu na bakwai da muke gabatarwa a cikin littafin Dawwamammen Haske, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abin tinkahon talikai. Littafin Dawwamammen Haske littafi ne na shehin malami Sheikh Fathullah Gulen. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun dakata ne a lokacin da muke kawo bisharan littattafan da suka gabaci Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kan hanya kuma ya iso. Bayan mun yi bayani akan abubuwa da dama da suka nuna a cikin Attaura, mun fara kawo magana a ƙarshen darasin akan irin yadda wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda 'yan asalinsu ahal kitab ne ko kuma suna da ƙwarewa ƙwaran gaske a cikin littafi littattafan da aka gabatar na gaba, wanda suka wato littattafan da suka gabaci Annabi sallallahu alaihi wasallama, irin su Abdullahi ibn Amr ibn al-As da su Abdullahi ibn Salam da su Ka'abul Ahbar da sauransu, sun san littattafai da dama waɗanda suka gabata. Kuma malamai sun ruwaito cewa a cikin Attauran da aka riga aka canza ta tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama tana ƙunshe da wasu daga cikin ayoyi waɗanda an cire su. A ciki akwai aya da take cewa, ya kai wannan annabi, lallai mun aiko ka ne a matsayin mai shaida, mai kuma albishir, mai gargaɗi, kuma mai bayar da tsaro ga mutane ummiyai. Kai bawana ne kuma manzona ne. Na kira ka da suna mai dogaro ga Allah, ma'ana almutawakkil. Kai baka zamo mai tsatsauran ra'ayi ko kuma mai kakkausan hali ba, ba kuma ka zage-zage ko tayar da abubuwa da dama waɗanda suka shafi hanyo, wato waɗanda suka shafi wato munanan maganganu a kasuwa, kuma ba ka mai da mummunan abu idan aka yi maka mummunan abu, kana yin rangwame, kana yafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ba zai karɓe ka zuwa gare shi, ma'ana ba zai karɓi rayuwanka ba har sai ya tsayar da kyakkyawan addini, ya duk abin da ya kauce na addini ya dawo ya hau kan hanya ta yadda kowa zai ce la ilaha illallah. Malamai sun bayyana cewa wannan aya daga cikin ayoyin littafin Attaura ne da aka goge aka canza su. To mu zo mu duba me ake nufi da wannan aya, me take nufi. Ba ma buƙatar mu tsaya sosai wurin fahimtar cewa wannan aya ta zo ne tana magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda sifofin da ta ƙunsa. Domin Allah ya riga ya aiko shi ne a matsayin shi na rahama ga talikai kuma ga mutane da duk inda suke baki ɗaya. Don haka kama ayan tana cewa ne, ya kai wannan annabi, mun aiko ka ne domin ka zamo mai albishir da hanya madaidaiciya, ingantacciyar hanya miƙaƙƙiya, kuma mai gargaɗi ga waɗanda suka bi karkatacciyar hanya, hanyar da makomanta shine ƙarshen asara da nadama. Mun aiko ka ne domin ka tsaya ka ƙalubalanci dukkan sharri da dukkan munanan abubuwa Ka hana mutane aikata su saboda waɗannan ayyuka suna kai su zuwa ga wuta. Ka kuma zamo haske, fitila ga mutanen da suka ruɗe suka kasa gano hanya madaidaiciya, to ka sa su a hanya, domin ka jagorance su zuwa hanyar aljanna, hanyar samun yardan Allah Maɗaukakin Sarki. Mun aiko ka ne domin ka zamo tsaro ga mutane waɗanda suke ummiyai ne a zamanin jahiliya, ka zamo musu mafaka, duk abin da yake ba su tsoro to ka ba su kariya gare shi. Matuƙar dai suka bi ka, suka nuna al'amuransu, suka miƙa ragamarsu a gare ka, to za ka zamo kai ne kariya da tsaro a gare su. Kuma a cikin rahamar Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ka zamo bawansa kuma manzansa. Gaskiya ne, mu ma a kowane lokaci idan za mu yi sallah muna shaida cewa lallai kai bawan Allah ne manzansa, musamman idan mun zo tahiya. Sunanka kuma Allah Subhanahu wa ta'ala da ya sanya maka almutawakkilu, ma'ana mai dogaro ga Allah. Da a ce gaba ɗayan duniya za su tsaya su yaƙe ka, to babu shakka wannan ba zai sa ka yi rauni ba, domin ka dogara da babban bango, ka dogara ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Don haka ɓangaren tawakkuli a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓangare ne mai matuƙar muhimmanci, wanda yake baya shayin wani abu saboda ya san Ubangiji shine mai taimakonsa. Sannan ayat ta ci gaba da jawabi, tana bayyana sifofin wannan annabi, inda ta bayyana cewa annabi ne mai sauƙin kai, baya husuma, baya hauma-hauma, ba kuma da ƙeƙasasshiyar zuciya. Mutum ne mai sauƙin kai, mai kyawawan ɗabi'u da nutsuwa da zamowa cikakken mutum. Ba mutum ne mai yawan zagi ko kuma mai ɗaga murya ko kuma mai jiji da kanshi saboda wata dalili ba. A waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallama duka ya nisance su, domin waɗannan sufofi ne munana wanda mafi yawan lokaci mutum saboda rauni ne da rashin samun yaƙini a karan kansa shi yasa yake ɗaga murya yana zagin wasu, domin ya kare kanshi daga wannan rauni da yake tattare da shi. To Annabi ba wani rauni, ai mutawakkilu ne shi, ya dogara da Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan ayar dai ta cikin Attaura ta ci gaba da jawabi, tana bayyana irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da ƙarfi kuma yake nesa da duk wasu sufofi waɗanda suke na aibi. Irin sufofin shi, idan an yi masa mummunan abu baya saka wannan abin da mummunan abu. Wani daga cikin Larabawan ƙauye ya zo ya cakumi wuyan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ka bani haƙƙina. Annabi bai yi mishi komai ba in banda murmushi. Annabi sallallahu alaihi wasallam murmushi yayi kawai ya ce ba ma ku bashi haƙƙin shi, ku je ku bashi haƙƙinsa. Wannan sifa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana yafe ma kowane irin laifi aka yi masa, matuƙan dai wannan ba ya zamo keta alfarman shari'an Allah Subhanahu wa ta'ala ne ba. Ku duba irin rangwamen da ya yi ma mutanen Makka bayan ya buɗe garin Makkan. Ku tuna fa da irin cutar wanda suka yi masa, wanda har ya kai ga sun kore shi daga garin. Amma da ya zo ya ce ku tafi abinku, kowa ya nasa guri, ni na ya riga na yafe maku, ba wani wanda ke zunubin sai ke karan kaina. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗau alkawarin cewa ba zai ɗauke shi daga duniya ba sai ya daidaita al'amurra. Zamanin jahiliyan nan ya tashi daga jahiliya, ya zamo zamanin haske da ci gaba, zamanin da aka aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ya cika wannan alkawarin, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama bai bar duniya ba sai da wannan addini ya cika, sai da Allah ya shaida a kai: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Dan haka bayan cika ni'ima da kuma wato yadda da musulunci a matsayin addini madaidaici, sai ya koma zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Haka fa Attaura ya sufanta wannan annabin wanda ya kusa zuwa, annabin da zai jagoranci duniya baki ɗaya. To idan kuma ka zo ka duba tarihi, kana so ka samo kafin Attaura, bayan Attaura ya zo, an samu wani wanda ya cika waɗannan sufofin in ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, to ba za ka samu cikakken amsa ba a ciki, sai dai ka ce babu. To Annabi sallallahu alaihi wasallama shine kawai ya cika waɗannan sufofin ne. Haka shi ake nufi da wannan aya da su ahlul kitabin suka goge saboda wasu dalilai wanda za mu faɗi a gaba. Ba Attaura ne kawai littafin da ya kawo wasu alamu Da ke nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama shine annabin ƙarshe wanda zai jagoranci bil'adama zuwa ga tudun na tsira ba. Littafin Injila ma wanda aka saukar wa Annabi Isa alaihi salam ya yi bayanai irin waɗannan, waɗanda dukansu suna nuna alama ne da ke nuna cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi annabi ne. A cikin bisharan akwai kalman wato Faraƙit. Kalman Faraƙit ya zo a cikin Injilan Yohana. Annabi Isa yana cewa, ni kam zan koma zuwa ga Ubangiji na kuma Ubangijinku, domin ya aiko muku da Faraƙit, wanda zai zo da cikakken tawili. Kalman Faraƙit dai a nan, duk da dai ba mu wato yana nufin cewa kalman mutumin da ke bambance tsakanin gaskiya da ƙarya, mutumin da ke bambance tsakanin ɓata da daidai. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ruhin gaskiya, shine mutumin da ya canza dukkan duniya daga mutuwa ya koma da su zuwa rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk gwagwarmayar da ya yi da tsayawa tsayin daka da ya yi wurin ya shiryatar da mutane da bayyana musu gaskiya ne. Annabi ya tsaya tsayin daka wurin tabbatar da haka, kuma da haka ne Annabi Isa alaihi salam ya yi bishara a haka annabin ƙarshe zai kasance, kuma wanda ya zo yi wannan aikin shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A cikin littafin mai tsarki Yohana babi na 14 aya na 15 da na 16 kuwa cewa ake yi, cewa ayat ta yi, in dai har kuna so na, to ku bi umarnina. Ni kam zan roƙi Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya aiko maku wanda zai taimake ku, wani wanda shine ruhin haƙiƙa, wato Faraclete, domin shine zai ci gaba da zama da ku har abada, har zuwa ƙarshen duniya. A nan ka lura da ayar, wato Faraclete yana nufin cewa Ruhul Ƙudus kenan, wanda Ubangiji zai aiko a matsayin annabi irina, zai karantar da ku komai da komai, zai kuma tuna muku da duk abin da na gaya muku. Wannan a Yohana kenan babi na 14 aya ta 14. A wani wurin kuma yake ce lokacin da Faraƙit ya zai zo zai shaida muku, zai mini shaida, kuma zai yi muku shaida. Wannan a Yohana kenan, wato babi na 15 aya 26 da 27. A cikin Yohana cikin aya ta wato babi na 16 aya ta 7 kuwa cewa akai, ni fa gaskiya nake gaya maku, abin da ya kamata shine in tafi, domin in dai ban tafi ba to Faraƙit ba zai zo muku ba, don haka zan tafi saboda a aiko maku shi. Duka waɗannan ayoyi ne da suke nuna irin yanda wato Annabi Isa alaihi salam yake raji, yake gaya wa sahabbansa cewa su shirya, akwai annabi da zai zo. Babu shakka mun san cewa Injila ya sauka ne da harshen Ibrananci, sannan aka tarjama zuwa harshen Yunan, mutanen Girka, sannan aka tarjama zuwa harshen Larabci, wanda da yawa shine yake hannunmu yanzu. An tarjamo shi ne daga harshen mutanen Girka zuwa Larabci. Kalman Faraƙit wanda ta zo a cikin ayar a Yunan, mu ba mu san asalin kalman da ma'ame take nufi ba, amma dai an shigar da ita cikin harshen Larabci, an kuma kawo ta a cikin tarjamar Larabci, ana ba ta wata ma'ana ba. Don haka ba mu bincika mun bibbi kalman ba, amma ba wannan ne muhimmi ba. Muhimmi dai shine sifofin da kalman suke ɗauke da shi, sifofi ne da suke nuna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suke nuna cewa sifofinsa suna nan a cikin wannan littafi mai tsarki, wato littafin Injila, a matsayinsa na shugaban annabawa, kuma shine kogi na tsarki. Sifofin duka sun ƙunshe shi ne. Ba wannan kalma ce kawai take nuni zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin Injila ba, domin a ciki akwai kalman da zai zo yake nuna cewa shugaban duniya. Ya zo a cikin Injila Yohana babi na 14 aya na 31. Annabi Isa alaihi salam yana cewa, ni ba zan yi muku magana da yawa ba, domin shugaban duniya yana nan zuwa, gayi nan ya kusa zuwa, don haka ba wani abu tare da ni, komai yana tare da shi. Bayan wannan ayan ma ya bayyana a cikin Zabura yana cewa, lallai za a yi muku wani baiwa daga wato babban masarauta, Masarautarsa za ta zamo mai faɗi tun daga kogi zuwa kogi, tun daga teku zuwa ƙarshen ƙasa, ma'ana gaba ɗaya duniya zai mallaka, zai zamana shine jagora. Wannan ma aya tana nuna irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai zamo shugaba. Sannan kuma ta kawo wasu sufofi waɗanda sufofi ne da ke nuna irin girma da darajarsa da aikin da zai yi, da kuma irin albarkan da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya masa a dukkan fagage. Babu shakka waɗannan sufofi duka alamu ne da suke nuna irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai zamo jagora na duniya baki ɗaya. Ba wai saƙon shi zai taƙaita ne kawai da mutane kamar yadda saƙunan annabawa ya taƙaita da mutanen Bani Isra'ila, sawa'un Kiristoci ko Yahudawa ko Adawa ko Samudawa da sauran annabawan ba. Don haka wannan abu ne da aka daɗe ana jira, kuma waɗannan littattafai sun yi bayani kamar yadda muka faɗi a baya cewa ba za mu tsaya ne a gaban wannan littattafai mu kawo komai da komai ba, domin akwai littattafan da suka yi wannan aikin. Mu dai kawai za mu ɗan kawo wani haske ne da ke nuna mana cewa wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama shine annabi wanda aka yi albishir da shi. Babu shakka an daɗe ana jiran Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba kuma mutum ɗaya ne ko mutum biyu suka jira shi ba, a'a, mutane da yawa, kuma kowa ya nuna alama cewa annabin yake jira. Ga Zaid ibn Amr ibn Nufail na ɗaya daga cikin wato waɗanda suke mahaifinsu mahaifi ne na Sa'id ibn Zaid, ɗaya daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu albishir da aljanna. Shi ɗin mutum ne wanda ya kasance cikin Hanafawa. Idan mun ce Hanafawa, ma'ana mutanen da suka rayu a zamanin jahiliya, amma fitirarsu ta hana su su bauta ma wani wanda ba Allah ba. Ta kalli waɗannan abubuwa na shirme, bautan gumaka da munanan ɗabi'u a matsayin abubuwa da suka saba da fitira. Don haka bata muƙa musu, bata kalle su da wani girma da daraja da zai sa hatta muhimmanta su ba. Don haka Zaidu yana ciki, kuma mahaifi ne na sahabi. Shi ɗin ya ƙaurace ma waɗannan gumaka don ya san cewa ba sa amfanarwa, ba sa iya cutar da kowa. Sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ransa kafin bayyanan wannan annabin. Amma ya yi bishara cikin abubuwan da yake faɗi, yana cewa, ni fa ina sane da cewa akwai wani addini nan gaba kaɗan zai bayyana, amma ban sani ba shin zan riski bayyanan addinin ko ba zan riska ina raye ba. Yana faɗin haka. Nasmatu ma wato irin wannan abin da ya bayyana a cikin zuciyar Zaid alama ne da ke nuna irin wani kyauta ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala da yake baiwa wasu zukata wanda suke a shirye suke su karɓi gaskiya. Don haka shi ya yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki a matsayin Allah ɗaya ne, ya kuma miƙa al'amarinsa zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Amma abin da bai sani ba shi ne bai san wani Ubangiji ne ya imani da shi ba, bai kuma san yaya zai bauta masa ba. Haka ma an ruwaito mana wani ruwayan wanda ya zo daga Amir ibn Rabi'a, yana cewa na ji Zaid ibn Amr ibn Nufail yana cewa, ni kam ina jiran annabin da za a aiko shi daga tsatson Ismail, annabin da zai fito ɗan daga Bani Abdulmuttalib, amma dai ina ganin kaman ba zan riske shi ba. Lallai na yi imani da shi kuma na gazgata shi kuma na shaida cewa shi annabi ne. Idan har ka ga cewa lokaci ya kai ka kai ka gan shi, to ka gaishe mini da shi. Zan gaya maka sufofinsa wanda da ka gan shi ba zai ɓuya maka ba. Sai wato Sayyidina Amir yake cewa, to gaya mun ina ya sufofinsa yake ce. Ya ce mutum ne wanda yake shi ba mai tsawo can ba, ba kuma gajere ba, ba mai yawan gashi cunkusasshe ba, sannan kuma gashin shi ba ɗan kaɗan ne wanda za a nema a rasa ba. A kowane lokaci a idonsa akwai wani ja, akwai kuma wani alaman annabta a kafaɗansa. Sunansa Ahmad. Za wannan garin za a haife shi kuma a nan ne za a aiko shi, saƙo za a tura shi daga nan garin ne. Sannan zai fita daga garin, sannan mutanen garin za su ƙi shi, zai yi hijira zuwa garin Yasriba. Ubangiji zai bayyana al'amarinsa daga can. Don haka kar ka yadda a ruɗe ka, Ni na bi duk duniyan nan ban ga wanda yake kan addinin Annabi Ibrahim ba, domin ina nema, ina kuma tambayan manyan malaman Yahudawa da Nasara da Majusawa, suna gaya min cewa ka baro wurin da a nan ne annabi zai fito. Suna suman wannan sifan suna gaya min, don haka wannan shine sifan. Amir bin Rabi'a ya ce, don haka lokacin da na musulunta na gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da Zaid ibn Amr ya gaya min da kuma irin yadda ya ce in gaishe masa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya gaishe shi ya kuma nema masa rahama, ya ce na gan shi a aljanna yana tafiya da cikin wani tufafi na ƙasaita. Ga Waraqatu ibn Nawfal nan ma, wanda ɗaya ne daga cikin Kiristoci kuma ɗan ammin wato Ummul Mu'minina Khadija ne, Allah ya ƙara yarda da ita. Yana yin rubutunsa da harshen Ibraniyanci, yana rubuta Injila da duk abubuwan da yake da wannan harshen. Tsoho ne wanda har ya makance. Lokacin da farkon wahayi ya sauka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Khadija ta tafi da shi zuwa wurin Waraka, ta ce, ya ɗan uwan mahaifina, ka ji abin da ɗan uwanka yake faɗi. Sai Waraka ya ce mishi, yabna akhi, ya kai ɗan ɗan uwana, me kake gani, menene ya faru? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi labarin abin da ya gani. Sai Waraka yake cewa wannan kam shine mala'ikan da ya sauka wa Annabi Musa alaihi salam. Ina ma ni ina tare da ina matsayina a matsayin matashi saurayi mai jin ƙarfi ne kawo min da wannan labarin, da kuwa zan taimaka maka. Ina ma ni zan kasance tare da kai a lokacin da mutanenka za su fitar da kai daga garinka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, shin mutane na za su fitar da ni daga garina? Sai ya ce, ƙwarai, babu mutumin da ya taɓa zuwa da irin abin da ka zo da shi face an samu 'yan adawa maƙiya sun yi adawa da shi. Babu shakka idan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kai ni lokacin da haka zai faru, to zan taimaka maka taimako mai girma, zan kuma baka kariya. Sayyidina Abdullahi ibn Salam kuwa, wanda ɗaya ne daga cikin manyan malaman Yahudawa, bari mu ji irin yadda yake sharhi yake bayani akan lokacin da ya musulunta. Ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, mutane da yawa sun je gurin shi, ni ma ina cikin waɗanda suka tafi gurin shi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya bayyana mun, na san cewa lallai fuskarsa ba fuska ce ta maƙaryaci ba har abada. Farkon abin da na fara ji a gare shi sallallahu alaihi wasallama shine yana cewa ku yaɗa sallama a tsakaninku, ku ciyar da abinci saboda Allah, ku sada zumunci, ku kuma yi sallah da daddare a lokacin da mutane suke bacci. Idan har kuka aikata waɗannan abubuwa, za ku shiga cikin aljannan Ubangijinku cikin aminci. Abdullahi ibn Salam mutum ne mai muhimmanci a cikin al'ummansa. Ibn Hajar yana faɗi a cikin littafinsa Isaba cewa mutum ne fitacce a cikin al'umma, yana cikin tsatson Annabi Yusuf alaihi salam, kuma mutum ne mai kyau, yana da kyawun halitta. Alƙur'ani ya yabi shaidan da ya bayar a matsayin dalili akan kafirai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine annabi. Allah yana cewa, Qul ara'aytum in kana min indillahi wa kafartum bihi wa shahida shahidun min bani Isra'ila ala mithlihi fa amana wastakbartum inna Allaha la yahdi al-qawmal zalimin. Ma'ana, ka gaya masu ya Rasulallah cewa idan har wannan Alƙur'ani ya zamo saƙo ne daga Allah Maɗaukakin Sarki, ko kuma kuka kafirce ma wannan saƙon, sannan kuma aka samu wani mai bayar da shaida daga cikin Bani Isra'ila ya zo ya ce wannan ba saƙon muna da labarinsa kuma zai zo gaskiya ne, ya kuma imani ya shiga addini duk da cewa daga Bani Isra'ila yake, amma ku kuka girman kai, to ya kuke ganin wannan al'amari zai kasance? Lallai Allah baya shiryatar da mutane waɗanda suke azzalumai. To wane ne mai bayar da shaida daga cikin Bani Isra'ila ɗin nan? Malaman tafsiri sun ce shine Sayyidina Abdullahi ibn Salam. Malamai sun faɗe shi a matsayin shine mai bayar da shaidan, duk da cewa wasu sun ce mai bayar da shaidan a wasu ana nufin Annabi Musa ne, amma dai ayar a matsayin ta wato a Makka ta sauka. Sai dai An ce duk da haka wannan aya ce ta sauka a cikin Madina, surar Makkiya ce Suratul Ahqaf, amma ayar wannan kawai ayar ta sauka ne a garin Madina kuma tana nuni ne zuwa ga Abdullahi ibn Salam. To me yasa dukkan waɗannan abubuwa da suka faru da waɗannan dalilai suka sanya da yawa daga cikin Yahudawan da Kiristocin da ma wasu daga cikin Ƙuraishawa ba su yi imani ba? Duk kuwa da cewa Yahudawa da Kiristoci sun san Annabi sallallahu alaihi wasallama da irin sani irin wannan, domin littattafansu sun bayyana shi, sai dai ƙiyayya da hassada su ne suka hana da yawansu yin imani. Su ne suka zamo musu kamar shinge wanda suka hana su shiga cikin wannan imani. Amma sanin Annabi sallallahu alaihi wasallama sun san shi sani ba sanin shanu ba, wa sanin da ya isa ya sa su su yi imani. Domin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama aka sifanta shi a cikin littattafansu, kamar ma yadda Alƙur'ani ya bayyana cewa allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Ma'ana lallai waɗanda aka ba su littafi, Bani Isra'ila kenan, sun san Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda suka san 'ya'yansu, sai dai akwai da yawa daga cikinsu waɗanda aikinsu shine su ɓoye gaskiya, kuma suna sane da cewa ɓoye gaskiyan suke. Alƙur'ani a wannan aya bai yi magana da Annabi da su, bai kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama da sunan shi ba sai ta hanyar damiri, ma'ana ya arifunahu. Wannan na nuna cewa mutumin da kuka sani, idan an kawo lamiri a cikin jumla, ma'ana mun riga mun faɗe shi, wannan dai da muka faɗi ɗin. Ma'ana dukansu sun san shi ta hanyar bayanai da sifofi da dukkan abubuwan da littattafansu suka bayyana. Sayyidina Umar bin Al-Khattab, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ruwaito cewa ya ga an ruwaito cewa ya gaya ma Abdullahi bin Salam cewa kun san Annabi Muhammadu kamar yadda kuka san 'ya'yanku, ma'ana ka san Annabi kamar yadda ka san ɗanka? Sai ya ce sama da haka ma, domin ai amintacce ne ya sauko da wahayi daga sama ya bayyana mana sufofinsa, na san shi tun kafin ya zo. Shi kuwa ɗana ban san shi ba sai da mahaifiyarsa ta haife shi. Da haka wannan babban alama ne da ke nuna irin yadda suka san Annabi da kyau. To amma dalilai da yawa ne suka hana su yin wannan imani ɗin, wanda insha Allahu a darasinmu na gaba za mu kawo waɗannan dalilai da kuma inda aka bayyana su, wanda su ne suka zamo suka hana Ahlul kitabi karɓan Annabi sallallahu alaihi wasallama duk da waɗannan bishara da suka bayyana a cikin littafinsu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya kuma ƙara haskaka mana, ya ganar da mu, mu fahimci tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya kamata, ta yadda za mu yi aiki, mu yi imani kuma mu yi aiki. Allahumma amin. Sai a darasi na gaba idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzame, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.